Ina mallake Abbas. Ai kin ga dole duniya ta raina. Amma idan na aure yaron nan, yanzu zan gasa mai aya a gaba ɗaya, sai na nuna masa ba ni da mutunci, kuma ƙarshe ma sai na masa abin da har su mutu ba za su manta ba. Ni taɓin hatsi na da ikon mallake shi dama. Ai daɗi na da boka kenan, aiki da cikawa.
Assalamu alaikum. Yaya!
Amin wa alaikum salam. Wace ce ne?
Yaya, ni ce.
To. Kwai lafiya? Ko mutuwa kai ne?
Yaya, ni yanzu so nake duk mu tattara kamu mu koma mahaifanmu. Saboda Allah da Annabi sai gori ake ce muna a gari. A cikin gidan haya ban huta ba, ana mun gori, a waje ana mun gori wa banda asali.
To abin da nake so da ke, kin gani mu mun karɓi kalmar shahada. Mun karɓi musulunci. Mun yarda da abubuwan da musulunci ya nuna. Guda biyar ɗin da mun yarda su, kuma mun yi amanna da su, kuma mun yarda da manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da wannan gore-gore da ake miki kake damu da shi. Kin gane? Yanzu muna cewa mun koma wannan garin, kin ga ba su da wani abun bauta idan ba itace ba. Lokacin nan mu ma muna ba mu tuban ba. Saboda haka yanzu da mun koma sun san sun samu labarin mu musulunta, kashe mu za su. Kuma ki sani in gaya miki, yawancin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallama akasarin su ba musulmi ba ne, kuma suka karɓi kalmar shahada, suka musulunta, suka ringa ba da gudunmawarsu da dukiyoyin da suka mallaka, suka ringa ba da ƙarfinsu wajen yaƙi, sannan suka ringa ba da ƙarfinsu wajen ciyarwa da tufatarwa da dukkan wani abu da ya taso na gwagwarmaya sun yi shi. Saboda haka ki zauna, ki zauna, ki zauna, ina mai jan hankalinki. Ai mijin da kika aura ya san asalinki, ni ma matar da na aura ta san asalina. Abin da ya rage kawai yaran nan da suke ma yin mun complain da kuma wannan wai magana gorin kamar inda yake ce, kuma shi su ma din na zo na yi nazari, kuma na yi ja musu kunne, kuma na yi musu bayani dalla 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 asali na da komai, kuma na ce kar su nuna damuwarsu, ballantana kuma ke babba.
To shikenan ya yanzu dai kawai in koma ɗaki na kenan kake nufi
Ki koma ɗakin ki na mijinki, ki zauna ki rungumi addinin Allah, ki ƙaunaci manzon Allah da alayensa da sahabbansa da sauran annabawa da kuma alƙur'ani. Yaki yaki yaki, zo zo. To ai da kin zauna na daɗa yi miki bayani, alhamdulillah, amma na ga ai jikin ta ya sanyi kuma ta bi, kuma zai zama cewa ni ma zan dinga dan wa'azantar da ita, kuma zan samu wani malami shi ma ya dinga dan wa'azantar da ita insha Allah, har jikin ta ya sanyi, ta ji daɗi, ta ci gaba da ba da amanna da musulunci kamar yadda ya kamata. Kawai shine haba yaushe ga inda zai zama tushen ba da gudunmawa ga addini, ko a hakan ai kin gani muna ba da gudunmawa a dangane da sha'anin addini. Kawai ki koma gida, kawai ki je ki zaman ki.
Abdul, ina so ka kwantar da hankalinka. Za mu baka dukkan wata gudunmawa akan tafiya dajin ƙasar a nemo wannan maganin. Ka kwantar da hankalinka, za mu je.
Gaskiya abokina, a duk inda ake neman abokin arziki, kai ka cika abokin arziki. Gaskiya a yanzu na gane kai babban masoyina ne. Dajin kasadan nan akwai maganar da nake so na gaya maka kafin tafiyar. Abokina, ku je ku hutar da kanku. Ba na so kowa ya bi ni zuwa wannan dajin. Domin kan mutanen garin nan suna gan cewa zan tafi da 'ya'yan mutane ne domin in je in cutar da su a cikin dajin nan. Shin ni wanda ya tura ni cutar da ni zai yi ko ba cutar da ni zai yi ba? Ka gane?
Karka damu. Ai mu muka ce za mu taimaka maka, kuma za mu taimaka maka, dukkan wata gudunmawa za mu ba da ita. Ai kai abokinmu ne, kuma damuwar mu damuwar ka ce. Damuwar ka kuma dole ta zama tamu. Kar ka damu, za mu je. Ka bar maganar mutane kawai, za mu tafi. Allah ya kyauta.
Ba zai yi ba. Ba zan kai kaina inda zan hallakar da kaina ba. Shi Abdul ɗin mahaukaci ne da zai yarda ya tafi dajin Kasada inda zai hallaka kansa.
Abokina, karka ce haka. Ya kamata a ce ka taimaka mar. Ni kaina nan a shirye nake da na bashi dukkan wata gudunmawa a tafiya dajin ƙasa da nan. Karka ce haka, ka yi fa zuciyarka ruwan sanyi. Kuma musamman ma kana da baiwar da zaka taimaka mar. Ya kamata a ce ka taimaka mar domin Abdul yana neman taimakon mu a yanzu haka.
Abokina, ba zan je ba. Na gaya ma ba zan je ba.
Ka yi haƙuri ka je, saboda kai zuwan ka yana da matuƙar muhimmanci. Kar ka ce haka. Yanzu na fuskanci a cikin matuƙar zuciya kake, amma kuma zan baka lokaci ka je ka yi tunani. Na barka lafiya.
Kaga kawai zo. Zo ba shi kawai. Shi wannan tun da ya shi ya kwashi mu bar musu haka, sai ruwa kawai za mu nema da za a kawo musu yanzu. Kuma nake ganin kamar abin da wuya yanzu. Kaga wannan kwashe yake kawai. Ah, Abdul.
Jauro.
Ya. Awali jam.
Wali jam.
Na sare. Kalam. Ba a ganin shi ya a gari gaba ɗaya.
Wallahi kai dai bari kawai.
Ai na shi abin da ya faru. Wai za ki tafi dajin Kasada.
Ina nufin kai ma ka samu labari?
Haba, ai wannan zanshe cikin gari kaf ya kara ɗaya ana jin shi. Amma gaskiya za ki tafka babban kuskure. Dajin Kasada akwai fa mawuyacin mu ya shiga shi fa. Haba.
To ya zan yi, Jauro? Bayan ya ce mu idan ban je dajin nan ba zai kashe min innani.
Innani? Kuma kika amince da za ki jin? Taɓija. Gaskiya kin aikata babban kuskure.
Kuma ka san a rayuwata babu yariyan da nake so kaman Hajara. Hajara ce fa bata da lafiya.
Da Hajara da Inani, wanne kika fi so a rayuwanki? Da zaki ce zaki je dajin Kasada. Wallahi rayuwanki na cikin haɗari wannan tafiya in kika ce zaki yi shi.
Gaskiya abokina ka yi kasada.
Abdul, zan bi ki dajin. Mu raka ki. Kin shan mu abokan ki ne. Kuma sannan akwai halarci a tare da mu. Don haka mu ma za mu bi ki.
Amma baka tunani za ka yi kasada a kanka?
Ba matsala, kawai zan bi ki.
Kana da hankali ko Joro? Ka san me kake faɗa?
Hey, kaɗo, ko dai a wala hakkilo. Ni kam mi hoddi hakkilo, dole na bi shi. Wannan abokina ne. Kawai ki tafi, da kin shirya ki biyo min zan tafi. Kin na ɗo miyari. Ni ha mi dilli sare don Allah. Wai.
Gani na ji an ce kana nema na.
Ƙwarai kuwa, tuntun na tura yaro je ya nemo ka, sai yanzu kake zuwa. Ba wani abu yasa na aika na ce ina son ganin ka ba, dan in gaya ma cewar kada ka sake ka tura yaron nan dajin Kasada.
Saboda ba ƙanwarka ba ce, kuma ba 'yarka ba ce, shi yasa har za mu sa a nemo mana magani a wani adawa. Ka ce wai mu dakatar. To bari ka ji in gaya ma. Ko kai ne ta kama, sai ka nemo maganin nan, sai ka je ka nemo shi. Don haka babu wanda ya isa ya hana ni in sa shi ya je ya nemo min maganin nan. Ni in ci birni, in ci ƙauye. Don haka abin da nake so da kai, daga yau, daga rana irin ta yau, daga wannan irin lokacin nan, kar ka ƙara shiga wannan sabgas. Matuƙar kwa ka shiga, to lalle zan yaga ka.
Lalle mun zo wani lokaci, mun zo wani zamani. To ni kuwa in dai ina faɗa a ƙauyen nan aji, zan ɗauki mataki akan wani lamarin.
Ni za ka gaya mai faɗa a ji?
Ƙwarai kuwa.
To zan yaga ka kuwa. Yanzu ina kan hanya ne, zan sata. Ka kiyaye, ka kiyaye.
Lalle, lalle mun zo wani zamani. Zan nuna ma kuwa cewa da ni kake zancen. Eh, abin da zan gaya maki. Allah ka akunci akuya nan, duk dai shauran na sake su. Saboda ita ciki gare ta, kada je ta yawa a can da a bayan gari. Shi yasa. Ai na ji daɗin ganin ka. Ko an gaya ma ina son ganin ka ne da?
A'a, zan wuce ne kawai ne.
Abin da yasa nake son dama ba dan wani abu bane. Game da wannan yaron nan mara imani.
Ka ce za ka tafi wannan daji. Ka ji dai da ake kiran dajin ma dajin Kasada. Kamar yadda na jaddada mata, nake kuma ƙara gaya ma. Mahaifinka tun da ya je dajin ne ya dawo. Yau lafiya, gobe ba lafiya, a haka dai hanyar su. Kai kuma saboda soyayya wata yarinya ka ce za ka tafi dajin nan. Kada ka saki. Dalilin da yasa kenan dama na ce a kira mun kai. To kuma Allah da ikon sai gashi ka zo.
Amma Baffa ya ce idan ban je ba zai kashe ni.
To da kai da ranka da ita yarinyar, wane ne ya fi muhimmanci? Rai fa rai ne. Ni dai abin da nake gama kenan, ba imani gare shi ba. Shi ne abin da nake son gama. Shi kenan, ta ka tafi. Baka ji ba ma. Abin da nake son ƙara jaddada ma. Ka gani da ni da mahaifinka mun yi zama na amana. Mun yi zama na yan wataka. Saboda haka abin da zan da mahaifinka zai iya gaya ma, ni ma abin da zan iya gaya ma kenan. Saboda zama muka yi na mutunci da amana. Shi ne abin da ke son gaya ma. Ka tafi. Eh, amma ka kiyaye. To ma da sai an yi.
Zo nan. Zo nan aka ce ko
Kai ba magana ake ba ba. Ga yana magana kana tsaye. Kallasa.
Kai.
Kuma kunne ya ji jiki ya tsira.
Shi ne ka kai ƙara ta wajen wancan mutum. Kana tunanin yana faɗa a ji. Ni ba zai faɗa min in ji ba. In gaya ma gaskiya. Kuma matuƙar ka ɗauki maganan mutumin nan, ka ƙi zuwa nemo wa ƙanwata magani, sai na kashe babarka. A, babarka babata ce? Idan ka ɗauki shawararsa, zan kashe babarka, sannan in kashe ka. Danginku sai na bi su na kashe kowa. Dan ƙanwata akan ‘yan uwanka da danginka fansar rai dubu ce. Kuma ni ba ƙaramin mutum ba ne. Matuƙar ka nemo maganin nan kamar yadda na ɗau alƙawarin zan baka ita, to alƙawari yana nan. Idan kunnenka ya ji, jikinka ya tsira. Bafulatani banza, bafulatani ƙafar sanuwa ma ta ci uwar. Tashi ka wani.
Ka tashi ka tafi nan ba.
Na ɗauka sada zan je neman magani a cikin jeji.
Kuma abokinka ya zo ya same ni, ya faɗa min irin halin da kake ciki. Zan raka ka zuwa dajin Kasada.
Dama na san zaka gane. Domin lokacin da na same ka da magana kana cikin zafin zuciya ne. To amma yanzu na baka lokaci ka je kai tunani, yanzu ka gane abin da nake nufi. Na ji daɗi da wannan amincewa da kai.
Gaskiya na ji daɗi sosai da sosai.
Domin momina mahaifiya ta yi mini gata. Zan iya komai, Abdul ne in fanshe.
Na ji labari an ce za ka je jejin Kasada. Oh, mamaki ma kake da na ji labari za ka je jejin Kasada? Mahaifinka ya taimaki mahaifina. Wai kai baka san wane ne ni ba a cikin wannan ƙauyen ba? To da ni za a je wani
Da kura ga kuma macijiya, ga gwanki nan mai ban tsoro da aljana. Na ɗauka sada zan je neman magani a cikin jeji mai suna Kasada. Duk wanda ya je baya yin dawowa. Tsoron da nake kar ya kashe mini ummata, domin momina mahaifiya ta yi mini gata. Zan iya komai, Abdul ne in fanshe ta. Tafiya zan yi na dawo koko ba rai ba. Dajin Kasada jeji ne mai sarƙaƙiya, da akwai zaki da kura ga kuma macijiya.
Ga gwanki nan mai ban tsoro da aljana. In mun yi gamo ban san yaya zami ba. Wayo Hajara, da zaki min soyayya. A cikin mata da ke ɗaya ce zan goya. In baki makullin zuciya ba jayayya. Cuta Allah ya ɗora miki ba mutuwa ba, Hajara. Da akwai kasada, Abdul, da akwai kasada. Da akwai kasada, Abdul, da akwai kasada. Dajin kasada, jejin kasada, jejin kasada, daji, jejin kasada, jejin kasada, jejin kasada.
Kai Abdul, wai kai me yake damun ka ne? Haba Abdul, gaba ɗaya so kake gaba ɗaya mutanen da muke rayuwa da su sai ka kwashe su ka je ka kai su wancan mugun daji. Haba Abdul. Kamata ya ka tsaya to ka canza tunani tun farko.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Abdul, ka san me nake nufi. Ka san me nake nufi. Shi yasa gaba ɗaya da ɗaya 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 kake zuwa kake gaya mutane saboda ba ka san na sani. To labari ya zo min na sani. Saboda haka ka tafi kai kai kaɗai ka je can ka mutu a dajin kasada. Ba za mu yadda ba, wallahi Allah ba za mu yadda a wannan garin ka ɗauki mutane ka ringa kai su can ba. Saboda haka tsaya ka yi tunani. Na gaya ma tun da wuri. Wai abokai na, wai kun san me nake so da ku kuwa?
Sai ka faɗa.
Wannan yaron Abdul fa yana nema ya jaja mana masifa fa a cikin wannan garin fa.
Dama nan tun san da nake son Hajara ya nuna yana son ta. Yanzu ina maganar da nake ma ba zan tsaye da ita ta tsaya ba sai shi take so. Ina son yarinya amma ya takura sai da shi.
Wai ku dakata ma. Ba ta yanda za a mu ga bayan shi.
Abin da nake magana kenan.
Shikenan. Yanzu kun san me nake so da ku?
Sai ka faɗa.
Wannan yaron kawai mu kashe shi.
Dama ya addabi kowa a garin nan. Ya addabi kowa, yana ta jan 'ya'yan mutane ba tare da yawun iyayensu ba, yana kai su dajin nan suna ta salwantar da rayuwarsu.
Kawai idan muka kashe shi.
Ko kun san dajin nan fa an ci ba a dawo.
Hakan na yayi na je na nuna
Yanzu kun san me nake so da ku? Ɗazu ɗazun nan na je na same shi ne mai fata fata. To bai gamsu da bayani na ba. Dan na go sun zaga.
Na fi son mu ga bayansa kawai a garin nan.
Yanzu kun san me nake so da ku? Za mu sanya tuna mu kullum masa. Ka gane?
Shi ne kawai maka daidai.
Zo ku ji. Kun gane? Zo mu fita nan kawai. Ta nan za mu.
Da nan zai.
Au, keshe?
Ina ɗanki yake?
To Alƙur'an ɗana ba za ta je dajin kasada ba.
Ni kike gaya haka?
Eh, haka zan ce. Duk abin da za ki yi sai dai ki je ki yi.
Za ki gani, za ki sani.
Me zan gani? Sai dai mu ga alkhairi ni da ɗana. Sai dai mu ga alkhairi ni da ɗana. Alƙur'an ba za ta je ba. Mugu azzalumi kawai.